Abban Sojoji, littafi na 61. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 61, littafin da ya gabata littafi na 60. Mun dakata ne daidai inda jiki a sanye abban nasu ya ɗago yana kallon abokin nashi. Tabbas abun da tafi da ya faɗa gaskiya ne. Sau da yawa idan damuwar ta yi mishi yawa ma yakan farka tsakiyar dare ne ya alwala ya shiga jera na filfilu yana yi kai kukan shi wurin Allah duk akan rashin son auren 'ya'yan nashin. Abun ba ƙaramin ciwo yake mishi ba. Gashi ma bai da wani buri da ya wuce ma wannan. Shi kaɗai ne last ambition ɗin da yake da shi kafin nan ya bar duniya, gashi kuma babu alamar cewa burin nashi zai cika a nan kusa. Sosai tafirin ya shiga tunzura abban nasu game da aurar da su, kuma ya kuma ƙarfafa mishi gwiwa sosai, har ma yake jin cewa zai jaraba yin hakan kamar yadda ya samu shawari daga abokin nashi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Bas Bature wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Bayan Sirish ta bar gadin ɗin, komawa ta yi wurin su Junaid, ta tsaya daga gefen raga tana kallon wasan nasu. Tun da ya ga Sirish ɗin yake ta faman ƙoƙarin ya ga ya ci ƙwallo, amma abun ya ci tara saboda muguntan da sojoji suke mishi. Sai ya watsa da gudu zai tari ƙwallo, sai a samu wani ya taliyo kafansa ya faɗi ƙasa ya rab a saman grass carpet ɗin da ke a wannan filin wasan nasu. Tuni ran Sirish ɗin ya mugu mugun ɓaci saboda ta lura da yadda ma suke zaluntar shi. Maimakon ma su tausaya mishi shi ƙarami su bar shi ma ya ci koda sau ɗaya ne, amma ma sai su wurgi da shi. Ai wannan ma mugunta ce. Ai kuwa suna cikin wannan yanayi sai ga motar su SGR ta shigo cikin gidan. A daidai football field ɗin Armstrong ya yi parking ɗin motar, sannan ya fito tare da zagayawa ya buɗe mishi mota. A hankali ya zo da kafar shi tare da fitowa daga cikin motar. Tsayawa ya yi tare da goya hannayen shi a saman ƙirjin shi yana kallon wasan ƙwallon nasu. Gaba ɗaya duk ba su ma lura da shi ba. Lokaci guda ya gane cewa mugunta suke ma Junaid ɗin. Juyawa ya kalli Armstrong da ke tsaya gefen shi, cikin harshen Turanci ya mishi bayani. "Kana ganin abun da nake gani kuwa?" Murmushi Armstrong ɗin yayi kafin nan ya ce, "Sir, ya kamata ka je kai ma a yi wasan nan fa da kai, suna buƙatar lecture." Jinjina kai SGR ɗin yayi tare da wucewa kai tsaye shiga cikin filin wasan. Lokacin da suka yi arba da shi, nan take suka ji gaban su ya mugun faɗuwa ras. Junaid kuwa da gudun gaske tunkare shi tare da faɗawa jikin shi yana kuka. Hakan ba ƙaramin fusata SGR ɗin yayi ba. Hannu ya saka tare da ɗago fuskar shi yana kallon hancin shi da jini ke ɗiga, alamar wurin ya bugu da ƙwallo. Cikin sanyin murya SGR ya ce, "Kana so ma na rama maka?" Daga kai Junaid ɗin ya alamar eh. "Oke, ka koma daga waje ka sha kallo kawai." Wani irin farin ciki ne ya rufe Junaid, cikin sauri ya fice tare da komawa wurin Serish ɗin da ke tsaye domin ya hango ta, san ma bata ji zuwan shi ba saboda idanuwanta na akan SGR da ke a cikin filin wasa. Hannu ya saka tare da ɗan bubbuga kafaɗarta. A firgice ta juyo tana kallon fuskar shi. "Ko tausayi na ma ba kya ji ko? Kina tsaye kina kallon yadda ma suke ta wahalar da ni, maimakon ma ki shigo ciki ki rama mun." Habba, dariya Serish ɗin ta yi tare da cewa, "Junaid, ni fa na san ciwon kaina. Ta yaya za ka shiga cikin waɗannan garadan masu fuskar shanu ka ce wai wai za ka buga ƙwallo da su? Ai sun fi ƙarfinka. Gayi nan ma duk sun bi sun wahalar da kai a banza da wofi." Ɗaure mata fuska yana murguɗa mata baki. Girgiza kai kawai ta yi tana dariya kafin nan daga bisani suka mayar da hankalinsu akan filin wasa. Tashin hankali. Ƙananuwan namun daji sun yi arba da zaki za mu kira ko? Sai faman muzurai suke yi suna kallon shi. Kusan su shida ne a cikin ragar, in aka haɗa da SGR sun zama su takwas kenan. Gaba ɗaya duk sun bi sun sha jinin jikinsu saboda sun san mai zai biyo baya. Dama kuma tun lokacin baya idan ma ya zo Najeriya, da zarar ya ji hannun nashi yana mishi ƙaiƙayi, to sai ya tare duka. Sai ya zo ya tari wani ya ce su yi boxing. Ba ƙaramin bugu yake musu ba, duk yawan suna haka yake bi, in ya riƙe ƙwallo kawai banda ƙeta babu abin da yake musu. Hannu ya saka tare da cire rigar jikin shi, nan take kiran nan nashi mai tsoratarwa ta bayyana. Wurga ma Junaid ɗin rigar tashi cikin sauri ya saka hannuwa ya cafke. "Junaid, ba ni na rufe," cewar Serish. "Ba ni na riƙe mishi." Mika mata rigar Junaid ɗin, hankalin shi na a filin wasa. Hannu ta saka ta karɓi rigar tare da kai ta saitin hancin tana shinshina ƙamshin turaren jikin shi. Rungume rigar ta yi sosai a jikinta, sannan ta mayar da idanuwanta akan wasu masu wasa. Tun da suka ga SGR ɗin ya kai hannuwa tare da ɗaukar ƙwallo yana bubbuga ƙasa, tana dawowa cikin.
Tafin hannun shi, yayin da kyawawan idanuwan nan nashi ke bin su ɗaya bayan ɗaya yana kallon su. Hakan ba ƙaramin tsorata su yayi ba. Wani daga cikin su ne ya ce, "Wallahi gwara kowa ma ya ta kanshi, da alama ma wannan ubanmu ne ya zo ci." Yana ƙarasa maganar tashi ya nufi hanyar fita daga cikin ragar da gudu-gudu domin ya gudu. Sai dai ina, kafin ma ya ƙarasa fita, Eziya ɗin ya saka kafar shi tare da buga bal ɗin da ƙarfin gaske. Bai tsaya ta sauka ma tsakiyar goshin shi ba, kawai sai ya ji kwaf, wani irin jiri ne ya ɗebe shi, sai gashi nan yayi ƙasa a baje yana faɗin, "La hawla wala quwwata illa billah." Gaba ɗaya Siris da Junaid suka shiga babbaka mishi dariya mugunta, har da ma dafe ciki suna murna. Ganin hakan yasa sauran suka yi hanzarin ɗaukar bal ɗin don ma a yi wasan da gaske. Gaba ɗaya suka kace mai suna ƙoƙarin ganin sun ci nasara a kan shi. Ba ƙaramar wahala suka sha a hannun SGR ba, domin dai in ƙwallo ta zo hannun shi, ko bugun mugunta ya yi niyan yi, za ka ga mutum ya faɗi, domin dai kuwa da mugunta ɗin yake a cikin ran shi. Ba da wasa yake buga ƙwallon ba, sai dai kan ya ji musu jini a hancinsu in ko kuma inda duk inda dai ƙwallon da zai buga ka tare ta, to zaka ji a jikinka. Dama kuma ba wasa ne kai shi wasan ba. Ganin yadda ma suke nuna ƙarfi wurin Junaid ne ya sa shi shi ma ya shiga don ma ya nuna musu cewa gaba ma fa da gabanta. A nan ya bar su baje ƙasa saman grass carpet waɗanda ya musu rauni, sai faman wash wash suke. Gaba ɗaya sai da ya tabbatar da cewa ya gama raunata waɗancan da suka yi wancan abun, sannan ya fito daga cikin ragar. Da gudu gudu Junaid ɗin ya ƙaraso wurin shi tare da rungumo shi ta bayan fuskar shi, ɗauke da dariya ke faɗin, "My hero did a good job. Na ji daɗi da karama mun, na san ma daga yanzu ba za su sake gigin taɓa ni ba." Hannu Eziya ɗin ya saka tare da janyo Junaid ɗin ya dawo da shi gaban shi suna fuskantar juna, sannan ya ce, "Junaid, you have to be your own hero. Wannan ne burina. Ba na son kana abu tamkar ba namiji ba. Kai fa jini na ne." Murmushi Junaid ɗin yayi tare da ɗan sunnar da kansa cikin jin kunyar abin da yayan nashi ya faɗa. "Insha Allah babban yaya, zan zama kamar yadda kake so." "Yawwa, haka nake so na je. Ina rigata ne?" Ya tambaya yana kallon shi. Juyawa Junaid ɗin yayi yana kallon Sirish da ke rungume da rigar SGR a hannunta. Murmushi yayi tare da cewa, "Tana a wurin Sirish, ita ta ce wai na bata ta riƙe maka, bari na karɓa maka." Juyawa ya zai tafi, cikin sauri SGR ɗin ya riƙo rigan shi tare da cewa, "Zan amsa da kaina. Wuce ka shiga cikin gida, bana son ganin ka haka. Ka yi wanka sannan ka huta sosai." Amsa mishi yayi da to, sannan ya kama hanyar zuwa cikin gida don ma gudu gudu kamar ma yadda yayan nashi ya umarce shi. A natse soma tafiya har ya isa inda Sirish ɗin take a tsaye kankame da rigar shi a hannunta. San ma bata san me ke wakana ba, domin dai bata ji me suka faɗa ba. Ta manna riga a hancinta, idanuwanta a rufe, tana shakar kamshin turaren shi. Da alama ma ba ƙaramin yanayi ta shiga ba, domin dai ina tunanin tana tunanin kamar shi ta runguma, ba riga ne kawai ba. Ko da ya karasa inda take tsaye, idanuwan shi na akan rigar shi da ke rungume a hannunta. Hannu ya kai tare da riƙo rigar zai janye ta daga hannun Serish. Ai kuwa cikin rashin sani Serish ɗin ta kankame riga alamar ba za ta sake ba. Duk a tunaninta Junaid ne zai karɓi rigar. Bata san cewa mai rigar ba ne ya zo da kanshi zai amshi a barsa. A karo na biyu ya ƙara kai hannuwa zai riƙe rigar. Cikin sauri Sirish ta cafke hannun shi tare da yin wurgi da shi gefe guda. Fuskar ta tamkar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah Junaid, menene haka? Bana so. Ka bar min rigar. Zan kai mishi ita da kaina." Ai sai da ta kai ƙarshen maganar sannan ta taso ta fara tunanin wai hannun wane ne ma ta riƙo. Tabbas wannan ba hannun Junaid ba ne. Akwai bambanci sosai ko ta wajen girma ma. A hanzarce ta buɗe idanuwanta tare da sauke su akan kafar SGR da ke tsaye a gabanta. Wata iriyar zufa ce ta soma karyo mata akan fuskarta. Ai nan take ta soma haɗiyar wani yawo jika makwat, sai faman muzurai take tana zazzare idanuwa. Ja da baya ta ɗanyi, muryanta na rawa, a hankali ta shiga ambaton, "Na shiga uku na. Ashe shine da kanshi, wayyo Allah na, wallahi na yi tunanin Junaid ne." Bai bari ta karasa maganar bai saka hannuwa tare da karɓe rigar shi, sannan ya wuce zuwa cikin gida ba tare ma da ya zura rigar a jikin shi ba. Ajiyan zuciya Sirish ɗin ta shiga saukewa, hannunta na dafe da saitin zuciyarta, a haka ta nufi cikin gidan tana zulumin kar su haɗu da shi. Ba komai ta fi ji ba face yadda ta yi wurgi da hannun nashi cikin rashin sani. Tabbas a lokacin da bai kai zuciyar shi nesa ba ko mari za ta sha zazzafan gaske, amma sanin cewa ba da gangan ta yi ba ne yasa bai yi mata komai ba. Ba ƙaramin bacci Husana da Umar suka sha ba a haka har lokacin Jahan na a cikin bedroom ɗinsu kwance saman gadon bacci. A tsaya mana, me yake faruwa ne? To ni dai masu saurare, Allah ya sa ma daidai dai muke, dan ni dai ina kallon kamar wannan wurin Musamman ma da na ji rungume da rungumen nan fa na sha mamaki. Saboda haka mu koma cikin labarin. Ba ƙaramin bacci Husana da Umar suka sha ba a haka, har a lokacin Jan na nan a cikin bedroom ɗin su kwance saman gado, bacci ya awon gaba da ita. Hannunta na rungume ne da zanen fuskar Junaid da ta yi. Ta ƙanƙame shi a ƙirjinta kamar wani ya ce ma zai ƙwace mata shi. Wuraren ƙarfe 1 Umar ya farka, a hankali buɗe idanuwan shi. Kai. Wuraren ƙarfe 1 Umar ya farka, a hankali ya buɗe idanuwan shi yana faman sauƙi ajiyan zuciya, mayar da idanuwan shi akan Husana da ke kankame da shi, gaba ɗaya ta zura hannayenta tare da riƙo waist ɗin shi. Kanta kuma na a kwance saman kafaɗar shi sai sharan bacci take abunta. Gashin kanta ya zuba har ya rufe side face ɗinta. A hankali ya saka hannuwan shi tare da riƙo gashinta kyakkyawan gaske. Ya yi gefe da shi zuwa saman bayanta. Hakan ya ba shi damar kallon fuskarta da kyau, ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba, musamman ma yadda lips ɗinta ke motsi. Dama jazamun ne Husana bata iya bacci ba, bare ma da labbanta na motsi. Haka zalika ma yatsun hannuwanta kullum cikin ƙyarma suke saboda sabo da barna. Hannu ya saka tare da shafa gefen fuskarta kafin nan ya mayar da fingers ɗin shi a saman brownish ɗin lips ɗinta. Brownish lips ɗinta. A hankali yake shafa tausassan labban nata da hannuwan shi dan tunani yayi dan wani tunani da ya haka ya saka ya fara ƙoƙarin janye yatsan nashi, ya je ya cafke shi. Kawai sai ya ji an cafke da bakinta. Sucking ɗin shi ta shiga yi ba tare ma da saninta ba. Murmushi Umar ɗin yayi yana kallon yadda ma ta kankame mishi yatsan shi a cikin bakin da tana sha, tana ta tsotsa kamar wata jinjira. Da farko ya ɗauki abun a wasa, amma daga bisani sai ya dinga jin wata iriyar kasala na rufe shi. Lokaci guda ya soma shiga yanayi na son kasancewa da ita. Hakan ya sa cikin sauri ya zame yatsan shi daga bakinta gudun kar ya jefa kanshi cikin matsala. Lallaɓawa ya tare da sanya hannuwan shi ya janye daga saman kafaɗar shi ya kwantar da ita saman sofa ɗin. Sannan ya miƙe tare da riƙo ƙafafuwan ta ya haura da su saman kujera. Sannan ya dawo tare da tsugunawa a daidai saitin fuskar Husana yana kallonta. A hankali ya ce, "Me zan buƙata bayan wannan a rayuwata? Na mallaki komai da nake da buƙata a duniyan nan. Na gode ma Allah da ya haɗa ni da ƙaddara ta cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Tana so na sosai kuma insha Allah ba zan karya mata zuciya ba. A shirye nake da na mallaka miki kaina. Duk da ta kasance mai taɓin hankali, a haka nake ƙaunarta, shi so babu ruwan shi da wannan. Burina na samu wacce take so na tsakani da Allah ba don wani abu da na mallaka ba. Gashi kuma na samu. Ita wannan ba ta da cikakken hankali da za ta iya sona don ma wani abu na. Burinta kawai ya Umar ɗinta ya kasance a tare da ita ko da yaushe. Zan je kawai na sanar ma abba na cewa ni fa na isa aure kuma na samu wadda ma ta dace da rayuwata. Yarinya ta kwanta mun a raina sosai tun ranar da na fara ganinta. A shafa fatiha kawai abba, a kai mun ita ɗakina, me ya kuma yafi wannan?" Ya ƙarasa magana cike da zolaya yayin da fuskar shi ke ɗauke da ƙayataccen murmushi. Yunkurawa ya tare da miƙewa sannan ya juya cikin sauri ya fice daga falon saboda kiran sallah da ake ta faman yi. Sam ƙafafuwanta sun gaza ɗaukar ta, jikinta ba ƙaramin sanyi ba. Ashe tun lokacin da Umar yake tsugune a gaban Husana yana furta waɗannan daddaɗan kalaman nashi take tsaye tana sauraron shi. Bata jima da farkawa daga bacci ba, fitowarta kenan ta yi arba da wannan tashin hankali. Allah sarki Jihad. Sosai ta yi kuka daga tsayen da take, ta ma rasa kukan me take. Shin na farin ciki ne cewa Umar yana son ɗaya daga cikinsu ne ko kuma na baƙin cikin cewa Husana yake so ba ita ba? Jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba. Saboda haka jiki a sanye ta ƙarasa cikin falo ɗin a daidai inda Umar ɗin ya tsuguna saitin fuskar Husana da ke kwance a saman three-seater ɗin, ita ma a daidai nan ta je ta tsuguna tana kallonta. Sai faman sharar bacci take yi. Cikin shekar kuka Jahan ɗin ta soma magana da wannan sanyayyar murya ta da ta saba. "Husana, ni ba zan yi baƙin ciki da ke ba, san ma ban jiki shi ba. Da Umar ɗin ya bayyana soyayyar shi a gare ki. Duk da na so a ce ni na mallake shi ba don komai ba sai don burin da nake da shi na ganin cewa na saka mishi da irin kyautatawar da yake yi mana. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu iya faranta mishi idan har ma ya auri ɗaya daga cikinmu. Ni ina da tabbacin cewa ba zai taɓa da na sani ba. Kawai abin da nake da tunani shine ban da tabbacin cewa Husana za ta iya kyautata mishi sosai a matsayinta na wadda take da taɓin hankali. Ban sani ba ko Husana za ta iya faranta mishi idan har ma ya aure ta, ta ya ma za ta iya ɗaukar dukkanin wata buƙata tashi, ta ya za ta iya? That's the reason why na so ma ya aure ni kenan.
Saboda ina da cikakken hankali da zan iya yin mishi duk komai wanda yake da buƙata. Zan yi mishi biyayya sosai, zan bi shi sau da ƙafa, amma sai dai kash, ni ban samu wannan damar ba. Husana, ke kika samu wannan damar. Husana, you are among the most lucky women in the world. Ina taya ki farin cikin sosai. Ki tashi ki godiya ga Ubangijinmu Allah Subhanahu wata'ala da ya mallaka miki kyakkyawan zuciya irin ya Umar. That's the most greatest gift, Husana. Jiki a sanyaye Jahan ɗin ta ƙarasa magana ta, sannan ta miƙe a kasalance tana ja da baya da baya, yayin da idanuwanta ke ci gaba da zubar da hawaye. Shi kaɗai ne namijin da nake da burin na aura a duniyar nan. A kan shi ne na fara jin so, na kuma san ya raɗaɗinsa yake a duk lokacin da mutum ya rasa abin da yake so. Juyawa ta yi da gudun gaske ta koma cikin bedroom ɗinsu tare da faɗawa saman gadon nasu, tana ci gaba da kukan da take. Cikin kuka take faɗin, "Na rasa first love ɗina. Ya Allah, ka bani makamancinsa, duk da na san cewa zai yi wuya na samu kamar shi." Hannu ta kai tare da janyo drawing book ɗinta, ɗago kanta ta yi ta zuba mazanin fuskar Junaid ido tana kallon kyakkyawan murmushin nan nashi. Nan take ta ji wani irin sanyi ya ratsa zuciyarta. Hannu ta saka tana shafa zanen tana ci gaba da kallon shi. Kamanceceniyarsu da Marshal Umar har ta so ta yi yawa, saboda Junaid fuskar abbansu ce sak, kuma ma Marshal Umar yana ɗaya daga cikin masu kama da abban nasu sosai. Hakan ya sa kamar su ta fito sosai. Tashin hankali, son maso wani. Junaid na son Serish, ita kuma Rafayat take so, yayin da shi kuma Rafayat har yanzu bai san menene so ba. Ga kuma Jahan ta fara fadawa tarkon Junaid, ya kenan? To ma saurare, zan ba ku haƙuri tun kamun ma mai nisa, ni fa ban gane kan labarin nan ba a nan gurin. Kuma na gagara ganowa. Kun san ba komai ba ne ya ja suke aikata haka illa a ba kya biyan kuɗi na littafi. Ta ce littafinta na kuɗi, za ki zo ki fitar mata da labari, shi yasa suke ɓoye duk wani alamar da zai nuna ma nan shine mahaɗin nan. Saboda haka sai ku yi haƙuri da labarin da ya zo a haka. Yawanci mu muke ja ma kanmu labari yake tsayawa, mu muke ja ma kanmu kuma labari yake zama baya zuwa da wuri. Musamman ma idan ya kasance business ne mutum yake da abun shi, bai kamata a ce in ya ce ya sa doka ku dinga ƙetarewa ba. Musamman ma masu karantawa suna rubuta page page, suna saka namba. A ƙarshe in suka daina saka namba ɗin, iya waɗanda ake turawa suna nan a lokacin su ne kaɗai za su san namban da ake. To kuma ba komai ne ya jawo suke aikata haka ba sai, amma dai duk da haka bana goyon baya haka. A ƙarshe, kar na cinye mana lokaci, za mu samu lokaci na musamman domin in fahimtar da ku dalilan da yasa ake samu haka. Ba iya littafin da ni na karanta ba, littattafan da mutane da dama suka karanta yana iya zuwa a haka domin ƙorafi. Ba za ka sani ba ma sai kana sauraro. Wasu lokuta da dama za ku samu ana nan a wani wuri a littafi sai ku ji kamar ana ƙetarewa. Ba komai ba ne yake kawo haka illa littattafan da suke ɗauka su karanta ba da izinin masu shi ba, kuma ko da a ce ma ba daga izinin masu shi ba, tunda suka samu irin haka ba sa tuntuɓar su mamallakan wannan labari domin su ba su asalin original ɗin wanda suka gyara shi suka tace shi ya zamanto yana nan a jere a tsare. Sai dai su yi amfani da wanda ya fito social media ko oho ɗin. To saboda haka ina fatan kun fahimta kuma za ku yi mana uzuri dukanmu baki ɗaya kamar yadda mu ma muke muku wasu lokuta. A ƙarshe ina taya Husana murna. Tuni su Hayam ɗin sun jima da barin Mait suna kan hanyar su ta zuwa Abuja. Kafin nan ta bar gida sai da mama momin su ta haɗa ta da magungunan da ta amso mata a wurin bokansu kala-kala wanda za ta yi amfani da su na mallaka. Akwai na shafawa a jiki da wanda ma ake yin turarensa da kuma na zubawa a cikin abinci ko kuma abun sha wanda za ta zuba ma SGR tsaf ta kammala shirya komai. Saura kawai aikatawa ne ragin. Jin shiru babu kowa a cikin gida ya ba Amal ɗin damar ta shiga saman katifar da take kwance tana jinya tun jiya. Ba ƙaramin jiki ta ji ba, baiwar Allah ta zama abun tausayi, ga yunwa ga ciwo ga kuma rashin wanka. Da ƙyar ta iya fitowa daga cikin ɗakin, a daddafe take tafiya, tsayawa ta yi tana tunanin me ya kamata ta yi. Babu kowa tsakiyar gidan tun bayan da Safwan ya zo ya ɗauki Hayam. Mominsu da Abra suka fita rakiyarta, daga can kuma suka wuce gidan maƙwabtansu, gidan da suka saba zuwa zaman kashe buje. Dama ka ga mata, in ka ga mata suna taruwa a gida to fa tsegumi ne da gulma yake kai su. Tun daga kan sunan matar gidan za ka san cewa ba ƙaramar guya babba ba ce. Suna kiranta tsigai, a can suke kai Amal wurinta in Amani ta zo. Su rufe ta ɗaki don kar su haɗa.
Kar su haɗu da 'yar uwarta. Shiru Amal ta yi tana tunanin abun da ya dace ta yi, tunda dai babu kowa a gidan yanzu, lokaci ne da ya kamata ta yanke shawarar yadda ma za ta haɗu da 'yar uwarta. Cikin sauri ta nufi ɗakin momin su Abra, gabanta na faɗuwa, tsoron ta kar su shigo su tarar da ita. A hankali ta saka kafa ta shiga cikin ɗakin nata, tsayawa ta yi tana faman waige-waigen inda za ta samu ko da waya ce. Karab idanuwanta suka sauka kan kuɗaɗen da ke baje a saman gadon momin su. Sabbin 'yan dubu-dubu da alama mamanta su ta yi a wurin bata kwashe su ba. Nan da nan tunanin Amal ya kai akan ta kwashe su. Amal, kina buƙatar kuɗi da zaki je wurin antinki, wannan dama ce a gare ki. Ya kamata ki hanzari ki kwashe kuɗin nan kafin su dawo, ki tattara ki bar musu gidan. Amal, kada ki bari damar nan ta wuce ki. Ki je ki ɗauka, ki ɗauka mana. Amal, ki tafi. Zazzare ido ta yi lokacin da ta ji abin da zuciya take ta sanar da ita. Wani tunanin kuma ya sake zuwa mata. Amal, kada ki taɓa kuɗin nan, wannan sata ce. In kika ɗauke su Allah zai kama ki. Ki hanzarta barin ɗakin nan tun kafin ki dana sanin zuwan kishi. Ki haƙuri ki bar ma Allah, komai mai wucewa ne. Rumtse idanuwa Amal ɗin ta yayin da idanuwanta ke fitar da hawaye masu zafin gaske. Ni ba ɓarauniya ba ce, ba zan ɗauka ba, saboda ba na so Allah ya kama ni da laifin sata. Cikin shekar kuka ta furta kan a bayyane, sannan jiki a sanye ta kama hanyar fita daga ɗaki. Har ta saka kafa za ta fita daga cikin ɗakin, kwatsam kwakwalwarta ta soma tariyo mata wani abu da ya taɓa faruwa. A lokacin momi ta yi ma wa Amani ƙaryar cewa za a je a nemo wa Amal ɗin magani, amma ana buƙatar kuɗi saboda za a haɗa da manyan malamai domin dai su yi addu'ar neman dacewa. Jiki na rawa Amanin ta turo da kuɗi kusan naira 300,000 a cikin akawun ɗin Abara da niyyar a kai ma malam kuɗin don su yi addu'a akan lamarin. A ranar da Abara ta ciro kuɗi a banki, tun kafin ta dawo gida ta wuce kasuwa ta yi musu sayayyar kaya masu yawan gaske. Ƙiri-ƙiri suka hana Amal ko sisi a cikin kuɗin nan, kuma ita mami da kanta ta kira Amal tare da jan kunnenta, ta janyo ta har cikin ɗaki ta nuna mata kuɗin da Amani ta turo da kuma kayan da suka siya saboda rashin imani. A ranar Amal ta sha kuka sosai, cike da ƙwarin gwiwa Amal ɗin ta ce, ba zan bar kuɗin nan ba, haƙƙina ne su, ni ma sun ci min kuɗina. Cikin sauri ta juya tare da nufar ɗakin. Kai tsaye ta tunƙari gadon momin tasu, hannunta na kirma, zufa na tsatsafo mata a fuskarta. A haka ta sanya hannuwa tare da tattara kuɗin gaba ɗaya ta haɗe su guri guda cikin hannunta. Aƙalla sun yi naira 50,000. Kamar daga sama ta ji motsin wani abu ya faɗo a cikin ɗaki. A wani irin firgice Amal ɗin ta watsar da kuɗin tare da juyawa tana kallon bakin ƙofar shigowar, idanuwanta a zazzare. Wannan kenan. Ina kuke? Lokaci guda Amal ta sauƙi na nauyin ajiyar zuciya, ashe magin Hayam ce ta faɗo ɗakin, sai faman kuka take miyau miyau, da alama yunwa take ji. Ba tare da ɓata lokaci ba Amal ɗin ta tsuguna ta shiga tattara kuɗin da sauri da sauri, jikinta na kyarma, don ma a matuƙar firgice take saboda magen nan da ta tsorata ta. Mikewa ta yi, hannunta ɗauke da kuɗin, cikin sauri ta fice daga ɗakin. Komawa ta yi cikin ɗakin su Hayam, jiki na rawa ta buɗe wardrobe ɗin kayan su. Doguwar riga ta ɗauka ta Abara tare da mayafin. A hanzarce ta shiga zura rigar a jikinta, ba ƙaramin yawa rigar ta yi mata ba, har ƙasa take ja. Ga wuyan rigar da ta yi mata wani uban yawa, ya ba mayafi kawai ta yi. Sannan cikin sauri ta fito daga cikin ɗakin. A nan take a wajen ƙofar ɗakin ta ɗauki slippers ɗinta tare da zurawa a ƙafarta. Jiki na kirma Amal ɗin ta kama hanyar ficewa daga cikin ɗakin. Sai da ta kai bakin ƙofar fita sannan ta ɗan tsaya tare da juyawa tana kallon cikin gidan, yayin da hawaye ne ke shararowa daga idanuwanta. Ba za ta taɓa mantawa da irin uƙubar da ta sha cikin gidan nan ba. Ta ɗan jima dai a haka, daga bisani ta saka kai ta fice da sauri ta bar gidan. Kamar walƙiya haka Amal ɗin ta bar sanda gidan, kamar walƙiya haka Amal ta bar yanayin ƙe'in anguwan gaba ɗaya, duk da ma ba ta jin ƙwarin a jikinta. Wayyo Allah. Bari mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, saboda gaba ɗaya na shiga ruɗani a wannan labarin. Amma ba matsala dai, Allah ya dawo da mu kan hanya.